Murja.
Dan Allah Umma, ni sauri nake yi. Ko kina so ki ce min wani abu ne?
Murja, wai me wannan yawon da kike ta yi na gantali yake amfana miki ne? A ce mutum ba zai yi tsugun a cikin gidansu ba, kullum sai dai ki wanka ki ɗauki jaka ki fita. Ke ce gidan gwauro, leƙa gidan mai mata. Me yake amfana miki? In? Dan Allah ki zauna a gida ki nutsi, Murja.
Ni fa Umma ba zuwa yawo nake yi ba, inda nake zuwa yana da amfani.
Amfani? Amfani ba kika kira? Ta ni ban taɓa ganin wani amfanin da wannan yawon gantalin yake amfana miki shi ba. Tunda baki taɓa fita daga gidan nan kika da wani abu mai mahimmanci da kika samo a gurin yawon ba. To ina amfanin sa? Ni ban ga amfani a cikin wannan yawon ba. Dan Allah ki zauna ki nutsi har ko hankalinki ya kwanta, ni ma nawa ya kwanta. Haba Murja.
To Umma, idan ba kya ganin amfaninsa, ni ina ganin amfaninsa. Kin ga na yi latti, sai na dawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Malam, sanda dawowa.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Saude?
Sannu, na'am.
Sannu sannu.
Na ɗan tattara kayan shanya ne, sanda zuwa.
Ikon Allah.
Sannu, bari in ɗauko ma tabarma.
Gidan dai gashi.
Bismillah.
Ai na gaji wallahi. Tilis.
Ai, Allah. Sannu.
Ayyo Allah. Ka.
Ai dole ka gaji, wannan rana da ake raɗawa a garin nan har yanzu fa garin bai gama wucewa ba.
Ke dai. Ana zumbuɗa rana kin ji.
Ai, sannu. Bari samu maka ruwa mai ɗan.
Eh wallahi ka kawo wannan. Dan saboda ai iko dai.
Ai gwara ka sha ko ka ɗan ji dama dama.
Hai. Amma sanyin kuma kin ga wallahi. Ba.
Kamar na san zaka nema, ai ɗazu na ba da kuɗin aka siyo min shi a maƙota. Shi ne na sama a cikin abu na rufe.
Ina yarinyar nan ne?
Kai ma ka san ba za a same ta a gidan nan yanzu ba. Ina wanki da rana a nan wurin ta fice. Ba yadda ban yi da ita ba, kar ta fita, kar ta fita. Sai da ta fita. Gashi yanzu har rana ta faɗi ba ta dawo ba.
Sau dai ni dai a yanzu ba ni da wata babban masifa da ke damuna irin yawon yarinyar nan. Ni dai wannan abu yana damuna, na rasa inda zan sa kaina wallahi tallahi.
Kaga irin abin da bana so ko? Ka dinga ɗaukar damuwa kana ɗora wa ranka akan maganar Murjanatu. Murjaninta halinta sai ita. Ni ba na son haka, dan Allah ka bar ni in ji da abin da yake damuna. Yanzu wata larura ta hau kanka fa. Kawai mu mata addu'a. Allah ya shirye ta.
To, Ubangiji Allah ya shirye ta. Magana ki haka take, Saude.
Wai ruwan sama ake ta yi gidan ga. Salamu alaikum. Umma, ina yini? Umma, ina yini? Umma, ina yini? Abba, riƙe mu wannan. Ku canye. Kun gane ko? Umma. Umma, wani labarin jiya ba? To abin da ya faru kenan. Akwai taushi gidan da ya alhamdulillah. Baban gayu.
Da Allah dakata. Me za ki faɗa min? Tun yaushe nake ta ƙoƙarin ki zo, amma ki ce ni za ki musgunawa. Kin san cewa ina neman ki ruwa a jallo ki je ɗaki na, amma abu ya gagara.
Kai wallahi baban gayu, haƙuri ne baka da wallahi. An samu matsala ne shi yasa kaga haka. Baka ga na kira ka a waya na gaya ma ba?
Wace irin matsala?
Mace wallahi ta rufe ni cikin ɗaki, na yi na yi in fito na kasa, sai yanzu ne ma Allah ya sa wannan. Ni fa iyayen nan na wallahi suna samun ido sosai.
Ke? Iyayen naki ne kike faɗa musu haka? Ki ji tsoron Allah fa.
Fitsara kuma. Ai duk wani abin da kaga ina yi, kai ne babban malami na, saboda kai ke nuna min hanyar yin su.
A to ni yanzu wani abu ma ni yanzu da na feke, ai ni duk lalacewa ta ban taɓa fa wa iyayena in ce musu zan musu kaza ba. Hana rantsuwa, hana rantsuwa so ɗaya, hana rantsuwa babanmu zai wuce ya ce in yi alwala da sallah asuba, kawai na je na shafa ruwa a fuskata, ko ina fitowa ko ina abu na sai ce an dawo daga masallaci, sai na ya ce em em em.
A to kuma gashi ai kai wanda ma ya fi na da Allah kaga a daina wannan.
To yanzu ni kaina yanzu na riga na san ai inda kika gani to kin san abu ne ya zo muhallinsa.
To akwai wani abun ne?
Mu wuce mu tafi ainihin watan masauki na.
Saboda ni gaba ɗaya wallahi raina a ɓace ne. Hawa dan Allah.
Eh? Come and shake your body.
Abba. Ƙarfe nawa yanzu?
Ɗaya saura kwata fa.
Ƙarfe 1 saura kwata fa na ji ka ce. Haba Abba, shine zaka bar ni na yi bacci a cikin ɗakin baka tashe ni in je gida ba?
Da Allah ki bacci ki hada. Gobe da safe sai ki tafi. Kin ga yanzu ai dare yayi ko?
Ban gane ba me ina kwana a nan. Ya za a yi in kwanta a ɗakin ka?
Kin ga da Allah ki kwanta ki bacci. Haba, sai ka ce ta za a dafa naman ta a cinye?
In kwana a nan. Kaga baban gayu, ni fa duk iskanci na bai kai da in kwana ɗakin namiji ba. Kawai ka tashi ka raka ni gida.
To dama wa ya ce ki yar iska ce? Ki ba yar iska ba ce. Kwana a nan ai ba wani abu ba ne.
Ko ma dai me zaka ce ka ce. Ba wai ni tsoro nake ji wani ba matsoraciya ba ce. Tashi ka raka ni. Wani dare ne je mage ya gani ba. Sai ranar mutuwarsa. Kaga tashi ka raka ni gida.
To shikenan, ni da yanzu ba abin da zan ce miki.
Kuma ka je ka shanye man wannan abu.
Sai dai in ce miki matsoraciya.
Na ji din ni dai ba matsoraciya ba ce, kuma duk abin da zaka ce sai dai ka ce tashi ka raka ni.
Ta ina?
Tashi mana.
Kawo. Ina kawo.
Oh, kai ne ka sani, tashi ka raka ni. Amma ba zan ban ma wannan ba sai na ɗan sha.
Kafin mini kawo.
A bani in ɗan sha ko?
Rike wannan ki tafi da shi.
Ba zan je da shi ba, kai umma ba za ta bani.
To mu je. Yayi?
Ai ba isa yake.
Dala.
Ah.
Kin san me nake tunawa inda na
Haske, kuma duk mutanen da ke wurin kowa harkar gabansa yake. Idan ma ba lura kai ba za ka san dare ya yi haka ba.
Allah fa yana nan madakata yana jiran kowa. Kowa zai je ya same shi. Kuma za ka je ka tarar da abin da ka aikata. Ina so ki fahimci wannan. Amma abin da kike ya isa haka. Wannan miki fata na alheri Ubangiji. Ƙara jan kunnen ki nake, kar ki mata baki. Addu'a za ki mata.
Kai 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 Umma. Bani wanke wanken naki naki. Bani bani. Tashi.
Ikon Allah. To dama tun ɗazu nake so dan zaga ban ɗaki, kuma ina ta sauri samu in gama.
Ai Umma, insha Allah daga yau gidan nan duk wani aikace aikace na gidan nan ni zan rinƙa yi, sai ki huta.
Da kin kyauta wa kanki. Allah ya miki albarka.
Amin Umma.
Yawwa.
Hello baban gayu, ya aka yi ne? Wallahi ga ni nan gida ina yi ma Umma wanke wanke ne. Baban gayu, ta samu ne? Ah, kai ina, ga ni nan zuwa yanzu, ba ni minti 2 kacal zan zo yanzu nan.
Menene ne ka matsi in fito, kuma gashi na fito kana wani rawa, kana wani menene?
To ba dole ba, ai dai na ganki daɗi nake ji.
Kaga in ta samu ne ka bani abin da ta samu.
Ke matsalata da ke wutar ciki, wallahi tallahi.
A to na san ka ne kamar yunwar ciki na zaka iya kuma sauya zuwa wani abu ba daban.
Gashi, gashi.
A ba yanzu nake jin wani.
Wannan da kike gani yau haɗin kauri na miki, wannan idan kika sha, billahi lazi sai dai ki ji ki lakum.
Kai, wallahi wai ka san kana bala'in burge ni. Wannan abin kaman ka san ina son in haɗa abu biyu wallahi, dan so nake in ji ni sama.
Dan Allah.
Haba.
Kin ga wannan da kike gani da na sha kwalba uku, kawai sai na ji gaba ɗaya na ɗauke na attention, ina rufe ido na kawai sai na ji ni a gabas Maiduguri, sai na duba na ji ni a Enugu, sai na tafi London, sai na tafi America, ko ina wuri kuɗewa gaba ɗaya wallahi.
Baban gayu, ka san shekaran jiya haɗin da kaman da na sha na ji kaina sai kawai na ji ni a sama.
Eh.
Na goya Umma da Abba na kai su Makka.
Da Allah.
Wasa ne.
To yanzu kin san me za mu yi?
Eh.
Yadda muka juya ta nan, mu juya mu zo mu tafi ɗaki na.
A ni yau gaskiya ba zan je ɗakin ka in sha wannan ba, yau ina son in sha wannan ne a gida. Saboda in sake kai su Makka.
Ke matsalar ki kenan, na riga na saba rayuwa sai da ke. Bari in ba Umma da Abba haƙuri daga nan. Umma da Abba, ku yi haƙuri sai mun dawo.
A Umma wai in bi shi ke nufi?
Eh wana.
Eh, okay, to shi kenan. A kaga.
Me?
Sai na je ai na gaya mata.
Haba.
Zan zo in same ka, kar ka damu. Ba wannan ba, zan zo mana. Kana haba.
To kinga. Kinga. Kai, sabo turken hawa. So ya kama ni, na ya shiga na bai shirya ba.
Dan malam. Allah ka shiga gidan nan ka ce ana sallama da yarinyar gidan nan.
Murja Gantali.
Murja Gantali. Sunanta kenan?
Eh.
Je ka kira ta, ka roba da ke ma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai Murja wai ta zo.
In jiwa?
In ji wani mutum.
Ya yanayinsa yake?
Mai babur ne, babur ɗin roba roba.
Murja? Murja?
Na mama.
Wai wani ne yake sallama da ke?
Baƙo kuma muka yi Umma, ni ban yi da kowa zai zo inda nake ba.
To kuma dai baki yi da wani zai zo ba sai ki je ki ga ko waye ba?
Kai, je ka ce Murja ba ta nan.
Kai, zo nan. In ka je ka ce tana zuwa, ka ji ko?
Ta.
Eh, ka ce tana zuwa.
Umma, ni fa kaina ciwo yake mun. Biyu biyu nake ganin mutane.
To ko goma goma kike gani mara mutunci sai kin je. Ko goma goma kike gani sai kin je. Maza ki shige ki ɗauko gyalen ki ki tafi. Za ki wuce ki ɗauko gyalen ki ko kuwa sai na ɓata miki rai. Gyalen kuma a hannu za ki fita da shi?
Ba gashi a wuya na ba Umma kuma.
Ai. Buɗe, ka buɗe, ɗan wahala. Sannu fa.
Yawwa.
Yawwa. Sannu.
Ya gida?
Lafiya.
Ki haƙuri fa na zo ƙofar gidan ba da sanin ki ba.
To, ba matsala. No case. Yes.
Na zo ne dama wata muhimmiyar magana nake so in yi, amma ina ga zan tafi.
Tun yanzu baka ɗora gora biyu ba ka ce ka gaji. Eh? To.
Ni zan tafi sai yaushe kenan?
Sai. Eh?
Zan tafi sai yaushe kenan?
Ranar nan. Baban gayu ya ci ubansu. Wallahi tallahi. Eh.
Na ce zan tafi sai yaushe kenan zan dawo?
Garau? Kana son ka sake dawowa kenan. To bari mu gani. Gobe. Mu gani. Gobe.
To.
Da yamma.
In dawo ko?
Ka dawo.
To insha Allah zan dawo.
Ka dawo.
To.
Ka gane ko? Eh.
Ina da wata muhimmiyar magana da nake so in zo mu yi ne gobe.
No case. Ka gane? Shigo ma.
A tafiya zan.
Ka shigo ciki.
A tafiya zan.
Oh, ka shigo. Me wannan? Jirgi ne wannan? Wanga gaba ɗaya sun kamar hadari zai zubo ƙasa. Kai! Menene? Mun tashi na sama. To ina boarding pass ina? Boarding pass, eh?
Kana ta sauri haka, lafiya kuwa?
Ina da wata muhimmiyar magana. Amma ba a nan ba, ta nan ba ce magana.
Ka so na ga mashin ɗinka can a aji. Mu je mu zauna, kai ka zauna kan mashin ɗin ka tsaya. Shi ke. Can, mutumina, ina sauraron ka.
Ai abokina, ina gaya ma wani farin gamo ne da rana tsakan son kowa kin wanda ya rasa.
To fa, wannan wani irin gamo kai haka?
Wata yarinya ce na haɗu da ita nake gaya ma.
Babbar magana.
Habba.
Ya sunan yarinyar kuma ina ne gidan nasu?
Sai dai kuma kaga na manta sunan da yaron da na aika, sunan da almajirin ya gaya min. Na manta sunanta. Amma wani hanzari ba gudu ba. Ta fito mun yi magana da ita. Har ta ce mun gobe da yamma in dawo. Idan na ce ma yarinyar nan bata haɗu ba, gaskiya na yi ƙarya.
Lallai a bisa dukkan alamu wannan yarinyar ta daban ce. Tunda dai har kai ka riga kai kanka lokaci guda.
Gaskiya na ji daɗin wannan addu'ar da kai min, abokina. Amin, abokina.
Na ce idan za ka tafi can wajen ta, ƙoƙari ka biyo min tafiya. Kuma sai mu haɗu sai mu.
Kai, wannan shine zuwa na na farko ba da zan yi. Shine zuwa na na farko da zan yi, zan gaggaya mata dalilan da yasa na zo wajenta, zan tsatsara mata irin soyayyar da nake mata da duk wani abu dai da ya kawo ni in gabatar da kaina a wajenta. Zan je in gabatar da kaina a wajenta. Idan komai ya riga ya faɗa, kasuwa ta riga ta ci, ko in ce ma in kasuwa ta riga ta faɗa, kawai shine sai ka zo mu je tare.
To ni dai tsakanin da kai ina maka addu'a Allah ya sa kasuwa ta faɗa. In ta faɗa in ya so sai mu je.
Alhamdulillah abokina, na gode, Allah saka da alheri.
To madalla. To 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 madalla.
Haba abokina, haba.
Kaga kenan. Baban soyayya kenan akan tsuntsun soyayya. Washin ka ga yadda mashin ɗin nan koyi maka kyau kuwa?
A'a, wai kai dai Alhaji Sunusi ba ka daina wannan zolayar taka ba?
To shi kenan.
Sai ka ji ni.
To shi kenan.
Murja. Sallama aka yi da ita ta fita. Ban leƙa na ga ko ita da waye ba. Wani abun ne?
To abin da nake so da ke, idan ta shigo cikin gidan nan, ki zauna ke da ita, ki tambaye ta idan tana son mutumin nan, ta gaya masa kawai je ya turo iyayensa su zo a yi magana a gama.
Dandanan dandanan, malam. Shikenan.
Wato ke baki san dalili ba ne. Yaron na ga yana da natsuwa ne. To ni kuma sai hankali na ya kwanta mu da shi. Ko baki gane ba. Gara in za a yin Allah ya sa da shi za a yi, to ya fito a yi, kada mu ya sumbule mana. Ai batan bakatanta.
Gaskiya.
To gara a tarkato a san abin da ake ciki in dai ta aminta. To gara a yi, kada mu wannan ɗin kuma ya suɓuce mana.
Shikenan.
Ai duk abin da za ka yi, ka yi da ɗan mutunci.
Gaskiya ne.
Ba ɗan yaga riga ba.
Zan same ta in mata magana insha Allah, kuma duk yadda muka yi zan sanar da kai.
To shi ya sanya na dawo in gaya miki ni na tafi masallaci.
To.
Dan Allah, dan Annabi, kar ki manci.
Da lafiya. A'a. Zan gaya mata.
Umma, dan Allah ki yi wa magana ki bari sai da
Ki tashi, yanzu nake son magana da ke, ba wacce za a bari sai gobe da safe wace, tashi.
Ina sauraron ki, Umma.
Mahaifinki ne ya ce in tambaye ki. Me tsakaninki da wannan yaron da yake zuwa gurinki wanda ya gan ku tare?
Ban fahimce ki ba, Umma.
Ina nufin akwai wata alaƙa ta so ko wani abu tsakaninku da wanda ya ganki tare da shi?
Eh Umma, saurayina ne.
Kina son shi tsakaninki da Allah?
Ina son shi mana Umma, inda ba na son shi ai da tuni na kore shi.
Abdulhakim, ina gajiya?
Abba, ina wuni? Lafiya.
Muna lafiya?
Alhamdulillah Abba.
Ya mutanen gida?
Lafiya lau Abba.
Kowa lafiya ko? To madalla, tashi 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 don Allah tashi.
Lafiya ƙalau. A ba komai Abba, wallahi.
Tashi tashi, ai ni nace tashi tashi. Tashi abinka. Kana ji na? Don Allah ina son ganin ka dama. Abin da nake so in faɗa maka. In ka koma gida, Magana ku da yarinyar nan, inda gaske kake yi, to ka turo magabatanka su zo mu zauna. Ka gane? Don a yi magana a kare ta gabaki ɗaya. Ka gane ai?
To Abba, zan gaya musu.
To Allah ya sa albarka, kaji?
Na gode, Abba.
Eh.
Allah saka Na gode, Abba.
To ba komai. Na gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
A gaida mutanen gida.
To insha Allah za su ji, Abba. Za su ji. Allah na gode ma. Allah ya amsa addu'ata. Masha Allah. Alhamdulillah.
Kwalliya fa na ga kina yi. Ina za ki je kuma haka?
Eh wallahi baƙo na yi.
Ban gane baƙo ba. Wani irin baƙo kuma?
Wallahi wani saurayi na ne da zan aura.
Ki da Allah da haba Murjanatu. Me na rage ki da shi a rayuwarki da har kike nema ki aure ki tafi ki bar ni?
Haba baban gayu, baka rage ni da komai ba. Sai dai aure na da ni da kai ka san ba zai taɓa faruwa saboda iyayenka ba za su aura min kai ba saboda baka da sana'a. Sannan iyayena suna da buƙatar in yi aure.
Haka ne. Domin ko ni ma duk wani halacci ki mun a rayuwata. Saboda duk wani abu da namiji yake nema a wajen matarsa ta aure, babu wanda kika rage ni da shi. Gaba ɗaya kin mallaka min komai. Don haka baƙin ciki na guda ɗaya ne da zaki nesa da ni. Idan ko na tuna cewa zaki nesa da ni, sai in ji raina bana jin daɗi gaskiya.
Haba baban gayu, kai da kanka ka san da cewa ba abin da kake nema gurina ka rasa. To na meye ne na tashin hankali a nan? Kawai dai ni abin da nake so da kai ka bari na yi auren nan. Ba shi ne kuma lallai wai mun rabu ba. Ko mun yi aure za mu ci gaba da abin da ake yi mana.
Dan Allah. Wallahi kin sa zuciyata. Watan da kin sani ko sai na ji wani abu ya bujuro min a zuciyata.
A'a ba kar ya bujuro ma. Ni ma fa auren nan fa yi kawai zai ba wai wani abu ba ne fa. A'a. To ta yaya an fara ba za a ƙare ba.
Ta ni dole kin san zuciyata ta dinga marketing and distributing nationwide.
Eh wallahi ni ma wai ga hijabi haba. Ni wallahi wannan abun ma sai a hankali.
San gani. Ta kin juya. Au ashe daidai ne.
Haka nan ne yake. Sai da na je na sa aka ɗinka min shi.
Kalle ki wai dan a ce wai ta God.
Ba God ba ce? Ayar Allah da Annabi ce na. Kai.
Yanzu ke ta God ce?
Allah mai ɗinkin ma.
Kalle ki ba.
Ya na yi.
Kinga ai ranar da za a sai
Akwai wannan na akwai kuma wannan ba. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Abdulhakim, dan Allah ka yi haƙuri na shanya ka a nan.
A'a, kwantar da hankalinki, ba wani abu da zai bata min rai. Ni farin cikin da nake ciki yau ɗin nan ma ai ba abin da zai bata min rai ai.
Farin ciki kuma wani abin ne ya faru?
A abin da ya faru bayan na kira ki a waya kafin ki karaso, baba ya zo shiga gida, na durƙusa na gaishe shi, yake gaya min, yake ce min dama yana son gani na, idan na je gida in turo iyayena.
Wallahi baba yana da matsala. In ba shi ba ni fa ya ce na sanar da kai ka turo da iyayenka. Me kuma na zo ya ce maka wai ka je ka turo da iyayenka? Haba dan Allah.
Murjanatu, ki dinga tausasa muryarki akan maganar iyaye. Iyaye sun fi ƙarfin wasa. Iyaye fa aka ce miki ba.
Ba za ka gane ba ne. Wallahi iyayen nan namu akwai su da shishigi, abubuwan da bai kamata su sa kansu ba sai su ringa sa kansu a ciki. To in ba shi ba meye na wani wannan abin dan Allah?
Ko ma menene yanzu, me laifin baba a ciki? Dan ya ce ki sanar da ni, ke kuma baki ganni ba tukunna. Shi ya fara gani na ya gaya mun, me laifi yanzu a ciki?
To shikenan Abdulhakim, yanzu dai meye
Dan ka fita. Eh?
Ina nan, ina ciki.
Ikon Allah. Wallahi na ɗauka kana ƙofar gida.
Ina ciki.
To dama fita nake so in yi.
To.
Eh.
To ba komai. A dawo lafiya.
Allah ya sa da Allah Mai gida, tumakai da yaran nan kan su shigo su yi mana ɓanna.
Allah ya kiyaye. Ba komai, Allah Da lafiya.
Ya sa. Eh, sai na dawo.
Da lafiya.
Alaikum salam.
Umma.
Eh?
Fita zaki?
Eh.
Umma, gashi na zo kuma ina son za mu yi wata magana mai muhimmanci, Umma.
To ai kuwa wannan magana taka kuwa ba za ta rusa min tafiya ba. Dan tafi inda za ni mai muhimmanci ne. Ka bari in je in dawo, in ya so sai ka zo mu yi maganar.
Umma, ki taimaka min, maganar na da muhimmanci ne.
Kai, na gaya maka duk muhimmancin ta nema fa ba za ta hana min tafiya ta ba. Ehe, inda za ni unguwar nan yana da muhimmanci. Bari in je in dawo tukunna mana ko? Ehe.
A dawo lafiya.
Dan Allah mai gida, a kula yaran nan kar su shigo su yi mana ɓanna dan Allah da Annabi.
Ba komai, a dawo lafiya.
Ehe, sai na dawo.
Ki gaishe mun da su.
To za su ji ba saboda
Da lafiya. Ya al'amura? Yawa. Sai dai fa a kula da duniya. Kuma a dinga haƙuri.
Na gode, Abba.
Domin haƙuri shine komai. Yawwa. Allah ya maka albarka.
Amma zan duba ɗakin.
To. Mun je mun yi magana da iyayena, na sama abbanmu ya ce zai je ya sami mahaifinta su yi magana, a yi magana komai da komai, a tsaye da lokaci kawai.
Ka gaskiya abun nan fa yayi kyau fa, ni kaina na ji daɗi ba.
Ai cikin farin ciki nake da
Allah sarki. Wai amma yaya sunan yarinyar ne kuma ya sunan mahaifinta? Yanzu ba gaya min ba.
Sunanta Murjanatu, yar gidan Malam Barau.
Murjanatu? Yar gidan Malam Barau?
Haba.
To me ya haɗa ka da wannan yarinya? Ai ba kalar ka bace.
Tana da aibu ne?
Ai ita take da aibu kuwa. Wai yanzu duk garin nan ka rasa wadda zaka so sai wannan yarinyar zaka so? Eh? Balle gazar yarinya? Yarinyar da ta gama babbaɗan ciwon da ko karya ma ta fita ma. Yarinya ta zama 'yar tasha, lungu-lungu, sako-sako, ba ta ganin mutuncin kanta, ba ta ganin mutuncin iyayenta, ba ta ganin mutuncin kowa. Ta gama ƙaurin suna wajen shaye-shaye, sannan a ce ita kake so? Me ka ji da Na ji menene?
Da Allah saurara su musu da Allah. Ina son ka dinga tausasa muryarka, ka tausasa kalamanka akan Murjanatu. Saboda irin wa'annan mugayen maganganun da kake a kanta ba zai taɓa canza min ra'ayina ba. Babu wanda ya isa ya faɗa min wata magana da zai canza min ra'ayi akan Murjanatu. Ina son ta haka.
Haka kana son ta?
Eh, ina son ta haka. Kuma ko dan gaba ka dinga tausasa kalamun da za ka yi ta furici akan Murjanatu. Idan ba haka ba zai yanke duk wata alaƙa ta mutunci tsakanina da kai.
Haka kake faɗa?
A sosai. Saboda ba mai canza min ra'ayina. Ko ma.